Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar da ta saba kawo muku karatukan malaman addini baki ɗaya. A yau ma muna tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka, inda za mu sa muku saukan karatun Alkur'ani mai girma wanda aka yi shi a jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sadis, wanda saukar ta ƙunshi jawo hankalin malamai da ɗalibai da kuma wa'azuzzukan malamai duka a ciki da karatun ɗalibai. Za mu dai saurara a cikin wannan bidiyo mai albarka.
عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وكل في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أقرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأرد بالإيذان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقال هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن اتبعت فما عليك مؤول.
ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shakka babu Allah maɗaukakin sarki shine abun godiya da ya tara mu a cikin wannan katafarin ɗakin taro wanda ya cika makil babu masakar tsinke, ba don komai ba sai don halartar taya murna da san barka da shiga alfarmar rigar waɗannan yara 'ya'ya ƙanne namu waɗanda suka albarkantu da albarka ta Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin ainihin wato ɗan uwa farin gwani. Allah ya saka muku da alkhairi. Shakka babu wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Lokacin da malam ya gayyace ni yake gaya min irin yunkurin da suka yi dangane da wannan program a gabatar da shi, shakka babu na ji daɗi na yi murna, kuma na ce da izinin Allah komi nake a wannan lokacin zan katse domin na ga na halarci wannan babban taro wanda nake ta mafarkin samar da shi a wannan yanki namu na ƙasa. Sai gashi a wannan jiha mai albarka Allah maɗaukakin sarki ya sa an fara gabatar da shi ƙarƙashin wannan ainihin wato makaranta ta Al'iman. To malam Allah ya saka da alkhairi, lalle wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Abu na biyu, abin da nake so mu sani shine ina da batu guda biyu. Abu na farko, Ga su waɗanda suka yi wannan yunƙuri na hadda da kuma sauran iyaye, watakila abu na uku idan lokaci ya ban dama, ga sauran al'umma waɗanda suke da wata mahanga dangane da irin wannan tsari ko kuma irin wannan program ɗin. Abu na farko, mu sani a duk duniya babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai baka in dai kyauta ce da baiwa sama da a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baka Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ta ko'ina albarka ce, gaba da baya, sama da ƙasa, dama da hauni, albarka ce ga Alƙur'ani mai girma. Dukkanin wanda yake buƙatar albarka a gidan duniya, fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake neman albarka a gidan lahira, fa alaihi bil Qur'an. Dukkanin wanda yake neman albarka duniya da lahira, fa alaihi bil Qur'an, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Kuma shi Alƙur'ani ba a ganin dama, ba a yin wato a ce wannan saboda ɗana ne bari na ɗaga masa ƙafa a cusa shi cikin mahaddata Alƙur'ani. Ko da an samu damar yadda aka yi wannan cushe ɗin, to wallahi akwai lokacin da zai fita. Ba a yin ƙaryarsa sai an yi, ba a samunsa sai an wahala ƙwarai da gaske. Don haka Alƙur'ani kyauta ce, kamar yadda ɗan uwa Garkuwa ya faɗa a ɗazu, gado ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake gadar da shi a ƙiraza na wanda ya so, wanda ya zaɓe su. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Waɗannan su ne mahaddata Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu wannan tagomashi, ya yi musu wannan ainihin wato gado da ya gadar musu da wannan Alƙur'ani mai girma. Daga cikinsu akwai wanda yake zaluntar kansa, daga cikinsu akwai wanda yake tsaka-tsaki wajen aikata aikin alkhairi, daga cikinsu akwai wanda yake kecewa, yake gaggawa cikin aikata alkhairi. To sai Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zalika huwal fadlul kabir. Wannan ba ƙaramin falala ba ce, falala ce babba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa mahaddata Alƙur'ani mai girma. Shakka babu, idan za a yi ta faɗin falala ta Alƙur'ani mai girma, wannan lokuta ko mintuna da aka ware lalle ba za su wadatu a ce mu karaɗe komai ba. Shi yasa Imamu Shatibi, kamar yadda muka ji waɗannan ɗalibai masu albarka sun karanto, wato wa ba'du fa haqqullahi fina kitabuhu fajahid bihi hibla al'ida mutahabbila wa akhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadidan muwalihi ala al-jidd muqbila wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kaliturjih alayhi murihan wa mukila huwa al-murtada amnan idha kana ummatan wa yamamahu dhillu ar-razanati qanqala huwa al-hurr in kana al-hariya hawariya lahu bitaharrihi ila an tanaqqala ila an tafaddala. Har izuwa ƙarshen waɗannan abiyat ɗin. A cikin waɗannan bari mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa makaranta Alƙur'ani. Mutane dangane da Alƙur'ani kashi uku ne. Akwai wanda mumini ne, yana karanta Alƙur'ani mai girma, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya misilta shi da cewa kal utrujja, kamar wannan ɗan itaciyan da wasu malamai suke bashi da suna gawasa, ta'muhu tayyib wa rihuhu tayyib. Amma ina ɗan neman alfarma da Allah wajen iyaye mata su ɗan yi mana haƙuri da Allah saboda mu albarkantu sosai da albarka Alƙur'ani mai girma, tunda shi Alƙur'ani yana da kishi ƙwarai da gaske, baya so ana karanta shi kuma ana wani zance na daban. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Al'uturujja malamai suka fassara shi daga wasa cewa ta'muhu tayyib wa rihuhu tayyib, ɗanɗanansa in ka ɗanɗana daɗi ne, ƙamshinsa shi ma daɗi yake da shi. To makarancin Alƙur'ani irin wannan falala Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar masa, idan ka makwabtake shi, ka kusance shi, Za ka ji shi da daɗi ƙwarai da gaske, kuma abin da yake karantawa za ka ji ɗanɗano da daɗi da garɗi, ko da a ce mutum bai musulunta ba, kamar yadda ya faru a baya, kuma kamar yadda muke gani a yau misalan da dama. Wanda kwa watakila mutum ne musulmi amma kuma baya karanta Alkur'ani mai girma, to wannan mutumin zai zamo kamitlin raihana, kamar wata fulawa ce wanda tana da ƙamshi amma la ta'ma laha, ba ta da ɗanɗano. Watakila ga ta fulawa, idan za ka ɗanɗane ta duk ƙamshin da take, amma kuma tana da ɗaci idan za ka ci a baka. To haka wanda yake da musulmi ne mumini amma baya karatun Alƙur'ani, wannan yake ba mu saƙon cewa duk cikarka, duk cikarki, duk girman yadda kike, matuƙar baki karanta Alƙur'ani, duk yadda kake a musulunci, duk ilimin mutum, duk abin da Allah ya bashi, matuƙar bashi da Alƙur'ani, to wannan misalin kamitlin raihana, kamar irin wannan fulawa ne, shi dai gashi nan akwai kamshi amma kuma ba shi da ɗanɗano, kamar al'uturujja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada misali. Wanda kam ba musulmin ba ne kuma baya karatun Alƙur'ani, wannan kamitlil hanzala, kamar misalin guna ce. Guna kam ai an san guna ko? Haka muke kiranta a Kano, ban san a Gombe ba, aka kalla haka ne a nan ma. To guna ba ta da ɗanɗano mai daɗi, sai bauri, sai ɗanɗano mara daɗi, sannan kuma ba ta da ƙamshi. To haka dukkanin wanda baya karanta Alƙur'ani mai girma haka yake, kuma haka gidansu yake. Matukar ba karatun Alƙur'ani, to mutum ba shi da ƙima, ba shi da daraja a cikin al'umma, a cikin mutane baki ɗaya. Za ka same shi mutumin da ya zamo kamar wannan alhanzala, kamar irin wannan gunar, to za ka sami gidanta ko gidansu irin wannan ne, ga dai komai na alatu an tanadar, amma babu Alƙur'ani a wannan gidan. Mu ɗan saurari wannan kissa guda ɗaya da ake faɗinta dangane da gida wanda ya zamo irin hanzala irin wannan. Akwai wani bawan Allah da aka yi shi, bawan Allah ne mai tsoron Allah. To sai wani mai kuɗi ya gayyace shi wani gidansa domin a zo a ci abinci. Lokacin da ya je ya kai musu ziyara, aka kawo kayan alatu da komai. Bayan an gama cin abinci, sai bawan Allah nan ya tashi, suka yi masa rakiya ya tafi. Bayan ya dawo, sai wannan mai gidan matsayin mai kuɗi, sai ba su ga wani adadi na dukiyarsu ba, ba su ga wani adadi na kuɗinsu ba. To sai aka fara shakku, wane ne ya ɗau wannan kuɗin? Daga shi dai sai matarsa, kuma duk sun yarda da juna. Wane ne third person a cikinsu? Shine akramakallah, shine malam. To za a ce malam ya sata kenan? Sai ake shakku. Su dai ba su ga wannan kuɗin ba. Daga ƙarshe dai kawai abin da yaƙininsu ya bayu shine malam ya saci kuɗi, ba za su kuma iya zuwa su ce malam ina kuɗin mu ba. Ina fata mun fahimta. Haka suke ganinsa da wannan batu bisa zargi, babu tabbas. Ba su je sun tambayi kadin yaya ina wannan kuɗi yake ba. Haka suka yi ta kallonsa, watakila zai yi hutuba a ce ga malam yana ta jawo ayoyi, yana ta kuka watakila, amma ɓarawon kuɗinmu ne ya zo mun bashi abinci. Haka suke faɗi a gida, kuma mu ma a yau haka wasu suke kallon malaman. Ina fata mun fahimta. Sun saba gayyato shi duk shekara, hakan ba ta taɓa faruwa ba sai wannan lokacin. To da wata shekara ta zagayo, lokacin da suka saba gayyatar sa, sai suka ƙara gayyato shi. Lokacin da ya zo, sai wannan mutumin shi kuma abin yana ta masa ƙaiƙaye, anya kwa bai ɗauki alhakin wannan malami ba akan cewa ba zai gaya masa ba. Kawai dai sai ya fito da abin fili, ya ce akaramakallahu, tun waccan shekarar akwai wani kuɗi da muka nema muka rasa, kuma tsakani da Allah daga ni sai matata a gidan nan, babu wani wanda ya shigo sai kai na uku. Mu dai ba za mu zargi aljani ba, kuma mu dai to ba ma ce malam ba ne. Ma'ana suka jefa tuhuma ga malami.
Ga gemu watakila, ga sunna, ga ƙur'ani, ga komai, malami ne babba a garin. Kawai sai aka ga malam ya fashe da kuka. Sai aka ce to malam yayi sata kenan. Ka san in baka da gaskiya watakila sai kuka. Sai malam yayi kuka, yayi kuka. Sai aka ce ma yubkik, me yake saka kuka a karmakallah? Ya ce wallahi ba nauyin tuhumar da kuka je mini bace ta sa ni kuka. Kun san mecece abin da ya sa shi kuka? Ku bari ku ji irin yadda muke mayar da gidajenmu. Sai ya ce lokacin da kuka banni kuka tafi, tabbas na ga kuɗinku sun tashi, ni kuma sai na tattara su, sai na ɗauki wani mushafi alƙur'ani. A tunanina duk gidan mutane kullum sai sun karanta alƙur'ani. Sai na buɗe mushafin nan, sai na sanya kuɗinku a ciki, sai na ajiye. Kukan da nake yi, ashe shekara guda ba ku taɓa buɗe wannan alƙur'anin ba. Ban sani ba ko an fahimta. Da kun buɗe kun karanta za ku ga kuɗinku, amma shekara guda kun canza masa guri yayi ƙura, ba ku taɓa karatun wannan alƙur'anin ba. Amma tur da wannan irin gida, shekara guda ba ku taɓa buɗe wannan ƙur'anin ba sai ado. Suka ce tabbas mun caccanza masa guri amma ba mu buɗe ba. Ana buɗewa sai ga dukiyarsu. To wane ne ya gaskiya, wane ne ya ƙarya? Amiyat uyunun lam taktahil bil qur'ani, wa sunnat adhanun lam tushannat bil qur'ani, wa dummirat buyutun lam tudawwi bil qur'ani. Shine abin da ake faɗin, duk gidan da baya karanta alqur'ani to rididdigaggen gida ne. Duk yadda aka kai aka tsara shi, irin wannan gida ne. Dole shaidanu su zo su hana kwanciyar hankali a gidan, su sa tashin hankali, ba za a iya samun me ake so na gaci a cikin wannan gida ba. Don haka iyaye, mu karanta alkur'ani, mu jagorantar da alkur'ani. Idan ke baki samu daman hadda ba, 'ya'yanki ko ɗanki da ya haddace alkur'ani, in ke ko kai ka sallama, wallahi kada ka sake a ce ɗanka bai haddace alkur'ani mai girma ba. Wallahi za ka ciji yatsa ƙwarai da gaske. Yadda aka zo aka jera bayan Allah nan, to haka fa a kiyama za a gabatar da su yadda suka sha waɗannan huluna irin na wasu a garinmu, sai in ce kaza, amma a nan huluna ne na mahaddata. Ina fata mun fahimta. To haka za a sanya musu wani crown, wani kambi na sarauta a gidan aljan a lahira. Za a zo a ce a ceci iyayensu saboda menene? Albarka abin da ɗansu ya karanta. Ga iyayensu maza a nan, ga iyayensu mata. Kun ga yadda aka yi a nan, walillahi almathalul a'la. Wallahi alazim, ina rantsuwa haka insha Allahu sai haka ta maimaitu a filin alkiyama. Lokacin za a ɗaga iyaye, hani an mari an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was safatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-quran mufassila, alayka biha, alaykum biha, alaykunna biha, alaykum ya ahali Gombe bil qur'anil karim. Jazallahu bil khairati anna a'immatan amthali farin gwani. Allah ya muku albarka. Lana naqalul qur'ana adban wa salsala. Ana haddace alqur'ani ƙasa da wata 6 ma. Wanda suke ganin haka baƙo ne, ba su fahimci abun ba. Lalle bai zama lalle dan ka sha wahala kai.